Wa baqa'ika ya Muhammad, na rantse da rayuwanka da wanzuwanka a duniya. Wakila an ce ma'anarsa wa aishika, na rantse da rayuwanka. Wakila an ce ma'anarsa wa hayatika, da rayuwanka. Wanda ya ce wa hazihi, wacan nan, nihayatu ta'zim, tukewan girmamawa kenan. Wa gayatul birri, matukan alkhairi, wa tashrifi, da ɗaukakawa. Qala Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, dan Abbas ya ce Allah ya dada su. Ma khalaqa Allah ta'ala wa ma zara'a wa ma bara'a nafsan akrama alayhi min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala bai halitta ba, bai fitar ba da ya yi wa nafsan wani rai akrama alaihi, wanda ya fi girma a kansa fiye da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma sami'tu Allah ta'ala, man ji Allah ta'ala aqsama bi hayati ahadin, ya rantse da rayuwar wani mutum ba, gairihi, in ba Annabi Muhammad. Qala Abul Jawza'i, Abul Jawza'i ya ce ma aqsama Allah ta'ala bi hayati ahadin gairi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala bai rantse da rayuwar wani mutum ba in ne ba Annabi Muhammadu ba, tsiran Allah ya tabbata gare shi da alayensa. Li'annahu, domin shi annabi, akramul bariyati indahu, shine mafi girman talikai a wajen Allah. Wannan kenan. Ga wani rantsuwan nan Allah ta'ala ce Yasin wal qur'anil Hakim. Yasin, Allah ya ce ya rantse da alqur'ani al-hakim, kyautatacce. Al-ayat. Ikhtalafa al-mufassirun, masu tafsiri sun yi saɓani a cikin ma'anar Yasin ala qawalin, bisa maganganu daban-daban. Fa ka Abu Muhammad Makki, Abu Muhammad Makki ya yi kaya annahu, cewa shi ruya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ai ruwaya daga Annabi Muhammadu, annahu qala, annabi ya ce inni inda rabbi asharatu asma'i, ina da sunaye daban-daban wajen Ubangiji na wajen guda 10, banda Muhammadun da aka sani, yana da sunaye daban-daban 10. Zakara, ya ambata, min ha, daga cikin sunayen da Allah ya keɓanta annabi da shi, cewa ba sunan annabi ne, Yasin sunan annabi ne. Da ba da Yasin nan ismani lahu, suna ne nan biyu ga annabi. Wa ka Abu Abdurrahman Sulami an Jabir Sadiq annahu, cewa shi ma'anar Yasin ɗin nan arada ya sayyidu, ya shugaba. Allah da kansa ya ambaci annabi shugaba, wannan ya isa daraja. Mukhadabatan, yana zance, li nabiyyi, ga annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An Ibn Abbas, ruwayan dan Abbas, ya sin ma'anarsa ya insanu, ya mutum. Arada, yana nufin Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala, ya ce huwa shi qasamun, rantsuwa ne, wa huwa, shi yana daga cikin asma'illahi ta'ala. Zajjaj ya ce shi fahimtarsa kila an ce ma'anahu ya Muhammadu, wakila an ce ma'anansa ya rajulu, wakila an ce ya insan. Wa ibn Abi Khalifa Yasin ya ana ya Muhammadu. Ruwayan Ka'abu, Yasin qasamun, rantsuwa ne, aqsama Allah ta'ala bihi, wanda Allah ya rantse da shi, qabla an yakhluqa as-samaa, kamin ya halicci sama, wal arda, da kasa, bi alfai amin, da shekara 2000. Yana cewa ya Muhammadu, innaka laminal mursalin, haƙiƙa kai kana cikin manzanni. Allah sannan Allah ya ce wal qur'anil Hakim, ya rantse da alqur'ani kyautatacce, innaka, kai haƙiƙa kai, laminal mursalin, kana cikin manzanni. Fa in qudira, idan an kaddara, annahu min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam, cewa Yana daga cikin sunayen Annabi Muhammadu. Wasaha fi annahu qasam.